Shugabancin da muka yi shekara 5, babu wanda ya taɓa fitowa ya zage mu ko ya yi challenging ɗinmu saboda kyautatawa al'ummar wannan wuri da muke. Ciyaman ɗinmu hatta kwamiti ya kafa ta gefen 'yan tumatir na marayu, wadda a duk shekara akan tara kamar miliyan 10 a kyautata musu.
Amma suna zargin cewa tunda wannan aikin ya taso, kamar a shugabancin ƙungiyar wannan kasuwa yana sanya ana masu ɗauki ɗaiɗai, ana kai su ga hukumomin tsaro.
A'a, wannan zargi ne, mu ba mu san ma labarin cewa wani an ɗauki wani ba, ba mu da wani labari.
Amma sun ce wai kamar kun fara bi cikin unguwanni kuna tattara limamai, kuna ba su toshiyar baki ₦10,000 goma ko wani abu mai kama da haka.
A'a, wannan limamai da kaji, ai ba wai wannan abin da ya taso ba, shekara 5 na gaya ma da muka yi da limamai da marayu da talakawa da marasu lafiya, babu wanda ba a kyautata.
Amma akwai su suna magana cewa kamar mafi yawan wuraren ma da aka zo aka rusa na marayu ne da kuma ainihin waɗanda mazajensu suka rasu, wato mata da mazajensu suka rasu. Amma kuke nema ku zo musamman ku shugabancin ƙungiyar ake zargin cewa ire-iren waɗannan wuraren su ne kuke so ku yi uwa makarbiya da su.
Mu ba za mu ɓatu ba, Alai Shehu shekara 5 baya ba a ɓata shi ba, saboda haka a yanzu ka kirkir ɓata shi ma, wallahi baka isa a matuwar ka je wani wurin ka ɓata Alai Shehu ba, marayun da kansu za su mara jamu.
Amma yi zargin cewa kamar kamfanin da aka ba kwangilar ginin ainihin sabbin shagunan, kamar ana zargin cewa kamar na shugabancin ita wannan ƙungiya ne, kuma ba a ma daɗe da yi mashi rajista ba.
Wannan zargi ne, Alhaji Abdullahi. Sunana Abdullahi Malami Muhammad Guri, mai bawa shugaban kasuwa na International Market shawara ɓangaren 'yan jaridu.
Malam Malami Muhammad Jos, akwai wata turka-turka da take nema ta kunno kai a 'yan kwanakin nan. A taƙaice, wani ƙarin haske za ka yi mana dangane da wannan sabuwar turka-turka?
To, wannan turka-turka da ta kunno kai a yanzu, mu a wurinmu ba turka-turka ba ne, zargi ne a matsayinmu na shugabanni wadda muka yi shugabanci a yanzu shekara 5, ana yabanmu, ana yaba mana, ana mana addu'o'i na alheri. Lokaci ɗaya gwamnati ta buƙaci a zamanar da wannan kasuwa a mai da ita model market.
Ita wato ka ainihin kasuwar Matuwab International Market Lagos kenan.
Matuwab International Market, saboda ba don komai ba, ita Matuwab International Market ta kasuwa ce ta gwari wadda shugabanni daban-daban sun mulke ta, kuma kowane shugaba yana zuwa da irin nasa zamanin. Tun daga kan Alhaji Isa Muhammad, Alhaji Sa'adu Kaita, Alhaji Haruna Muhammad, har zuwa kan Alhaji Shehu Samfan. Shi mai girma gwamnan jiha, gwamna da jiharsa shi ke da ikon ya ba da approval a gina wannan kasuwa ta zama model market. Gwamna ya ba da approval na wannan kasuwa ta hannun ciyaman local government ta Ikosi Isheri. Kuma tun da shugabanci a kasuwan nan, babu yadda za a yi, ba yadda za a yi gwamnati ta yi abu bata sanar mana mu shugabanni za ta yi ba. Mu kuma ta sanar mana, masu biyayya ne ga gwamnati, ba za mu iya hana gwamnatin da a ce kar a yi ba, tun da ci gaba ne.
Amma Malam Abdullahi Malamin Muhammad Jos, akwai daga cikin waɗanda suka yi zarge-zargen cewa kamar ana nema a tauye musu haƙƙin a kasuwar, sun yi magana cewa kamar babu hannun gwamnatin jihar Lagos a wannan sabon aiki da ake nema a yi a ainihin cikin ita wannan kasuwa.
Wannan ba gaskiya ba ne. Ai babu yadda za a yi ka zo jiha irin Lagos ka zo ka kama ginin kasuwa ba tare da sa hannun gwamnati ba, ba ma Lagos ba, ko a ƙauyen ƙayau ne. A yanzu babu yadda za a yi ka je ka tona foundation ka yi gini babu sanin mai unguwa na wannan garin ko na wannan ƙauyen. Wannan ba gaskiya ba ne, ba su sani ba, zargi ne kawai suke yi.
To amma hakikani ita gwamnatin jihar Lagos din aikin ita ta niyya za ta yi shi, ko kuwa dai ƙungiyar kasuwar Matuwab International Market Lagos ita ce take da gurin ta yi wannan aiki, ta je ta ba gwamnatin Lagos shawara?
Wannan aiki da gwamnatin Lagos ta yi ba wai akan kasuwar mu ta fara ba. Akwai kasuwanni a Lagos kamar Alaba, kamar Ketu, duka kasuwannin da yake irin wannan masu yanayin kasuwanmu, babu inda ba a je an yi aikin ba. Kusan aikin ne ma ya zo ƙarshe a kanmu, kuma su aikin ma da aka tashi yi ba wai aiki ne aka zo aka yi mana irin na gata irin namu ba, a'a.
Aka zo aka killace wurin, aka yi aikin, aka gama, sannan aka zo duk mai shago aka sa farashi ya zo biya karɓi sai wannan shago.
Amma Malam Abdullahi Malami Jos, akwai daga cikin waɗanda suka yi wannan zargin sun yi magana cewa kai ma cikin bayanin ka kayi magana cewa akwai kasuwannin da aka gina aka killace, sai daga baya aka zo aka buɗe, kowane aka sanya farashi, kowa ya zo ya kawo kuɗi ya anshi shago ne. Waɗannan masu wannan zargin sun yi magana cewa kamar akwai wata maƙarƙashiya da ku ainihin jagororin ainihin ita wannan kasuwa suke zargin cewa akwai maƙarƙashiyar da kuke shiryawa ta ainihin kuma ƙwace ko kuma ku yi handama da babakere na waɗansu shagunan waɗanda wato wanda mallakin su ne.
Wannan Malam Abdullahi zargi ne, kuma ba za ka hana mai zargi zargi ba. Babu wata makarkashiyar da ta wuce kana shugabantar mutum ka kyautata mar, ka kula da shi, ka kula da damuwarsa. Shugabancin da muka yi shekara 5 babu wanda ya taɓa fitowa ya zage mu ko ya yi challenging ɗinmu saboda kyautata wa al'ummar wannan wuri da muke. Ciyaman ɗinmu hatta kwamiti ya kafa ta gefen 'yan tumatir na marayu, wadda a duk shekara akan tara kamar miliyan 10 a kyautata musu. A shekara 5 ɗin nan in mutum bai da lafiya masu ƙungiyar kasuwa takan ɗauki ɗawainiyarsa. In mutum ya shiga cikin wani hali na rashi akan kyautata mara. Mun shekara 5 muna shugabanci, babu wani mutumin da ya yi challenging ɗinmu ko ya kalubalance mu sai da maganar gini ya taso. To maganar gini,
Amma suna zargin cewa tunda wannan aikin ya taso kamar a shugabancin ƙungiyar wannan kasuwa yana sanya ana masu ɗauki ɗaiɗai ana kai su ga hukumomin tsaro.
a'a, wannan zargi ne, mu ba mu san ma labarin cewa wani an ɗauki wani ba, ba mu da wani labari. Ai sun kai wata guda suna yi, su shiga midiya su yi, babu wani wanda muka yi challenging, babu wani wanda muka zo muka sa a kama. Wannan zargi ne kurin na a ɓata mana suna.
Amma sun ce wai kamar kun fara bi cikin unguwanni kuna tattara limamai kuna ba su toshiyar baki ₦10,000 10,000 ko wani abu mai kama da haka.
A'a, wannan limamai da kaji ai ba wai wannan abin da ya taso ba, shekara 5 na gaya ma da muka yi da limamai da marayu da talakawa da marasu lafiya, babu wanda ba a kyautata, kuma ba a taɓa challenging ɗinmu a shekara 5 ba sai da wannan al'amarin ya taso. Dama ana yi musu.
Amma akwai su suna magana cewa kamar mafi yawan wuraren ma da aka zo aka rusa na marayu ne da kuma ainihin waɗanda mazajensu suka rasu, wato mata da mazajensu suka rasu, amma kuke nema ku zo musamman ku shugabancin ƙungiyar ake zargin cewa ire-iren waɗannan wuraren su ne kuke so ku yi uwa makarbiya da su.
Wato ai in marayu ne, ai su ba su isa ba. A zo ku ɗan jaridu ku shigo kasuwar ku tambayi duk marayar da yake kasuwan nan, babu wanda ba a taimakawa. Asusu fa na gaya ma an buɗe na marayu, mu rarraba marayan da yake kasuwan, wanda bai da lafiya a kasuwar za a ɗauki kuɗi a kula da lafiyarsa, a kula da duk damuwarsa. Eh? Wanda yake talaka da ya shiga cikin wani hali akan kyautata mar. Amma ina roƙonka a matsayinka na ɗan jarida ka zo Matuwaf ka binciki duk wani maraya da yake Matuwaf. Shin wannan gwamnatin kasuwa tana kyautata mar, tana kula da shi? Eh, wannan ba wani dalili ba ne, aiki ne ya taso suke neman makamar wadda za su ɓata mu, kuma mu ba za mu ɓatu ba. Alai Shehu shekara 5 baya ba a ɓata shi ba, saboda haka a yanzu ka ƙirƙir ɓata shi ma wallahi baka isa a Matuwaf ka je wani wurin ka ɓata Alai Shehu ba. Marayun da kansu za su mara jamu. Wayannan masu maganar mutane ne wanda galibi ba su da shaguna a Matuwaf, su ne suke kawo irin wannan maganganu.
Amma yi zargin cewa kamar kamfanin da aka ba kwangilar ginin ainihin sabbin shagunan kamar ana zargin cewa kamar na shugabancin ita wannan ƙungiya ne, kuma ba a ma daɗe da yi mashi rajista ba.
Wannan zargi ne Alhaji Abdullahi, babu yadda za a yi Alhaji Shehu ya kawo wani kamfaninsa daban don ya yi aiki. Domin me? Ai babu wanda bai san Alhaji Shehu ba. Wannan maganganu da nake gaya ma, ina gaya ma zargi ne na 'yan bayan kasuwa ba 'yan cikin kasuwa ba. Kuma in mutum yana son ya tabbatar, ya shigo cikin kasuwar mu, ya zo ya bi wuri-wuri, ya binciki wannan al'amari ya tabbatar. Shi dama zargi, ai ɗan adam bai rabuwa da a zarge shi.
Yanzu wani tabbaci za ku ba su waɗannan mutanen cewa idan an kammala ginin waɗannan sabbin shaguna ko kuma zamanantar da wannan sashe na kasuwar Matuwaf International Market, kowane da ke da shago a wurin za a maida mai shagon shi ba tare da an mai ƙwange ba?
Abdullahi, dama na gaya ma tun ɗazu, mun tara jama'a mun musu bayani, duk wani wanda yake da shago, da duk wani wanda yake da kanta, da duk wani wanda yake da tebur, babu mutum ɗaya wanda zai rasa wurinsa.
Ai inda mu azzalumai ne, shekara 5 da muka yi baya da ta nuna da wani ya zage mu. Saboda haka wannan wasu ne, ba yadda za a yi dama ka ce jama'a 100% sun goyi bayan ka ko kuma sun goyi bayan wannan aiki. Dole a samu wasu ko da kashi 10 na sai su yi korafi su ja su zama na 'yan adawa. Amma wannan aiki aiki ne wanda zai kawo mana zaman kasuwar mu permanent, wanda yake za a zo za a yi asibiti, za a yi gidan kwana-kwana, za a zo za a yi police station, za a zo a yi bankuna a cikin kasuwa, za a zo a yi hall na taro wanda ke wuri za a zamanantar da shi, ko da Turawa yan buɗe ido suka zo za su ga kasuwanmu, za su gane cewa eh, lalle Mato Model Market.